Assalamu alaikum. Hi guys, welcome back to my YouTube channel for today. So today I'm going to talk about stretch marks. Kamar yadda kuka sani, stretch marks wani abu ne da yake yawan addaban mutane. Yakan fita always like cikin mutum, waist ɗinsa, like arms ɗinsa, shi ma yana yawan fita, yakan damu mutane. So today za mu yi maganar ingredients da za mu yi warkar da wannan abun. Wato abu na farko shine wato aloe vera. Wato ita aloe vera tana ɗauke da sinadarin moisturizing and properties. To aloe vera tana da matuƙar amfani, shi wannan sinadarin shi yake ba ma aloe vera ƙarfi ya iya goge duk abin da yake jikin mutum. Abu na biyu shine za mu yi magana akan man kwakwa. Ita man kwakwa za mu iya danganta ta ita ma ga haka. So za mu iya tafiya zuwa ga man zaitun. Ita man zaitun, wato olive oil kenan. According to olive oil is contain mushroom and free oleic acid. Kun ga ashe ita ma, wato man zaitun kenan, tana da matuƙar amfani. Wa'innan abubuwa guda uku ita za ku haɗa, kar ku manta yana da matuƙar amfani gurin gyaran gashi. Wa'innan abubuwan guda uku ita za ku haɗa ku yi amfani da shi ku riƙa shafawa a duk inda kuke da stretch marks. Na gode.